أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga dukkan alamu shigan malaman addinin Musulunci cikin wannan lamari na yaƙin tsakanin Najeriya da Nijar, ko in ce ECOWAS da Nijar, in Allah ya so yadda ya zo ƙarshe, ba za a haifi ɗa mai ido. Kamar yadda 'yan uwa suka gani a wannan hotuna, malaman addinin Musulunci daga Najeriya, ɓangaren Izala da Ɗariƙa, sun dira ƙasar Nijar don neman sulhu. Abin da ya sa muke ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido, cewa ƙasar Nijar ƙasa ce ta musulmai kuma suna girmama malamai. Ba kamar irin ƙasarmu Najeriya da suke surfa malamai zagi, wanda bai taka kara ya karya ba, bai san komai ba, ya ɗauki babban malami ya dinga surfa mashi zagi. Sannan da wannan za ku gane cewa wayewa ga malamai da kyakkyawan manufa nasu yana mana tasiri a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Kamar yadda kuka gani, da an ce malamai kar su zauna su waye, su yi karatun boko, su san huruminsu, su san inda ya kamata su dosa. To da duk wannan abun ba zai faru ba. Duk abin da ya faru sai dai mu bar shugabanninmu waɗanda ba su da ilimin addini, waɗanda suka sa duniya kaɗai a gabansu, su rinƙa mana jagoranci, su je su kai mu su baro. To amma duk abin da aka ce maka malamai ne za su yi wannan abun. Malamai sun san uƙuba na yin wani abu ba don Allah ba. Saboda haka za su yi don Allah ne. Duk wanda kuma ya yi Allah ya abu ya yi neman yin sulhu don Allah, to Allah zai ba shi iko ya yi sulhu kuma ya ci nasara. Kuma ladan shi na nan. Amma kai abu ba don Allah ba, don ka toye wani ko don wani fa'ida naka na duniyance, ko don mutane su ce ka yi, ko don su ce ka yi, ko kar mutane su ce ba ka yi ba, to wannan wani abu ne can daban wanda duk malamai, duk wani malami ya san uƙuban da zai samu a kan wannan ranar tashin alƙiyama. Da wannan muke kyautata musu zato, muke musu godiya da su shiga tsakani, kar su bari mu je mu yaƙi 'yan uwanmu musulmai da kanmu, mu musulmai mu yaƙi 'yan uwanmu musulmai. Duk yanda za a yi muna roƙon Allah, Allah ya ba su nasara kan wannan sulhu. Ya Allah ka dawo da su gida Najeriya lafiya. Ya Allah ka ba su nasarar wannan ganawan ta haifar da ɗa mai ido. Ga dukkan alamu ko ta wani ɓangare muka kalli wannan al'amari, to wallahi muna kyautata musu zato. Muna sa ran suna yi don Allah kuma muna sa ran Allah zai amsa aikinsu. Ya Allah ka ba su dacewa da muwafaƙa. Alal aƙalli 'yan uwanmu mutanen Nijar, al'ummar Nijar za su gane cewa fa babu wani bala'i ko wani tashin hankali da za su shiga ciki mu kama hannunmu mu rungume mu ce ba 'yan uwanmu ba ne. Wallahi 'yan uwanmu ne na jini, 'yan uwanmu ne na jini wanda muke ji in an taɓa su, an taɓa rayuwarmu, an taɓa mu. Ba wani wanda ya isa ya taɓa al'ummar Nijar mu koma mu rungume hannu mu zara mashi ido. Wallahi kowaye za mu yaƙe shi har ƙarshen numfashinmu da yardan Ubangiji. Ba za mu bari su tozarta ba. Duk abin da ya same su ya same mu. Don su ma duk abin da ya shafe mu. Wallahi suna nuna mana kulawa, suna nuna mana, suna kawo mana ɗauki, suna mana agaji. Ba dalilin da zai sa su su yi mana wannan gudunmuwa mu mu kasa yin musu a daidai lokacin da suke buƙatan addu'o'inmu da neman taimakonmu. Dole ne mu sa su a addu'a. Dole ne mu musu ɗauki na ƙarfi ko na gudunmuwa ko na me suke buƙata. Don mutane ne wanda addininmu ya addini ya haɗa mu. Dangantakan addini ta fi duk wani dangantaka a duniya ƙarfi, ta fi kowane nasaba ƙarfi. Ko uwanku ɗaya uban kai ko mahaifin mutum ne, in baya addinin Musulunci ba wani dangantaka mai ƙarfi. Amma in addini ya haɗa ku, to madalla da wannan dangantaka. Dangantaka ta yi kyau. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci da son juna da ƙaunan juna. Allah ya mana gudunmuwa duk wani fitina Allah ka kawo mana ɗauki, ka kauda mana da wannan fitina. Duk waɗansu masu rura wutan fitina akan wannan al'amari, Ya Allah, ka maida musu da wannan wutan ta ƙona su, ta babbaka su. Ya Allah, ya Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya da ƙasashenmu lafiya. Ya Allah, ka ba mu natsuwa da imani mu bauta maka cikin natsuwa. Ya Allah, kar ka bari wani ya zo ya yi amfani da dukiyarmu ya kashe mu, ya yaƙe mu kuma ya sace mana dukiya. Za mu tsaya nan wurin. Wasu subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.